على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka na mu koyi karatun Alkur'ani mai girma, wanda muke kawo muku daga nan gidan TV na Alwilaya mai albarka. To, a lokacin darasin da ya gabata mun kasance mun kawo haruffa, ko kuma in ce mun kawo sifofi na haruffa. Mun kammala sifatul huruf waɗanda suke da kishiya, sannan kuma mun kawo ta'arifinsu da kuma harfansu da kuma misalansu gabaki ɗaya. Sannan bayan wannan mun zo mun fara siffofi na haruffa waɗanda suke munfarida ne, ma'ana wanda ba su da kishiya. Shi ne muka fara da siffa ta ƙalƙala, wanda a bayan muka ce ita ƙalƙala haruffanta haruffa ne na ashidda, wato ajattu tabaqaka ko kuma ajid qattin bakat, waɗanda guda biyar a cikinsu su ne haruffan ƙalƙala. To wannan kenan. A ciki su shi da yake akwai alhamza a cikin haruffan shidda, shi ba a yi masa ƙalƙala. Sannan kuma akwai sauran haruffa guda biyu na ta da kaf, wanda su ma ba a yi musu ƙalƙala. Shi yasa a wasu wuraren ake samun ga su haruffa ne na shidda ba na ƙalƙala ba, amma wasu sukan yi musu ƙalƙala. Shine malaman tajwidi suke kiransu da al-akhta'u sha'i'a na lil ƙalƙala a cikin waɗannan musamman haruffa na shi alhamza ba zai yiwu ba, saboda dama majhuri ne, bayyananne ne, to baya buƙata. Amma su waɗannan da ta da kaf wasu sukan yi musu ƙalƙala, to sai suke ce musu wannan kuskure ne wanda yake ya yaɗu. Ainihi su waɗannan haruffa guda biyu da ta da kaf na cikin hurufu shidda ba sa cikin huruful ƙalƙala. Saboda haka wannan kenan, saboda haka ba a yi musu ƙalƙala. Sannan a haka za mu fahimci cewa shi ita ƙalƙala ba ta kasancewa sai daga haruffan da suke na haruffan jaharu ne. Wato a cikin su haruffan ƙalƙala ɗin nan kowannensu na jaharu ne, bai yiwuwa ya zamanto haruffan hams, saboda hams kamar yadda muka faɗa a baya zai zamanto ƙofa ga baki ɗayanta a buɗe take tun daga mafarar iska har zuwa ta fito waje. Saboda haka ita kuma ƙalƙala haruffa ne dama na shidda wanda ake so to a ɗan buɗe su ɗan samu gurin fitowa yanda siffata su ta ita shidda ba za ta ɓace ba, ko kuma shi kanshi harafin ma gabaki ɗaya ba zai zamanto ya ɓace a rasa inda yake ba. To wannan kenan. To yanzu insha Allah a cikin wannan darasi za mu yi magana akan rabe-raben ita ƙalƙala ɗin. Ƙalƙala ta rabu gida biyu: akwai alƙalƙala as-sughra, alƙalƙalatul sughra, sannan kuma akwai alƙalƙalatul kubra, wato akwai ƙarama akwai kuma babba. To za mu ji yaya suke. Ita ƙalƙala as-sughra, wato ƙaramar ƙalƙala, indama yakunu harfu fi wasatil kalam, Lokacin da harafi ya kasance tsakiyar magana, sawa'un kana fi wasatil kalima am fi nihayatiha ma'al wasl. Kalkala as-sughra ko kuma karamar kalkala ita ce lokacin da harafi ɗaya daga cikin waɗannan harufan guda biyar na qutubu jadin ya kasance a tsakiyar magana, a tsakiyar magana ɗin nan ko tsakiyar kalma, kamar yadda za mu ji a misali, ko kuma mu ji ya kasance a ƙarshen kalma yake amma kuma an yi wasu, ma'ana ba a tsaya akan shi wannan harafi ɗin ba. Misali ko kuma na'am, a cikin tsakiyar kalma za mu kawo misali. Misali, idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadhiba. Waqa'atiha, wannan waqa'atiha qaf a tsakiyar kalmar waqa'atiha yake. To a nan kalkalar da aka yi masa za ta zamanto ita ce ake kira da kalkala as-sughra. Laysa li waqa'atiha, waqa'atiha ba za a ce waqa'atiha ba, a ƙi yin kalkala ba. Kamar yadda muka faɗa, menene dalilin da yasa ake yin kalkala ɗin? Domin a ba shi wannan harafi ɗin haƙƙinsa ta ɓangaren ashidda. To wannan kenan. Sai kuma idan muka ɗauki harafin ta, ƙitmir, ƙitmir, ba za a ce ƙitmir ba, sai dai a ce ƙito, ƙito, ƙitmir, ƙitmir. Ma yamlikuna min ƙitmir. Wannan kenan. Sai kuma saba'an, saba'an, ba harafin ba a cikin tsakiyar kalmar saba'an. Misali, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a. Idan muka ɗauki saba'a ɗin, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, ba za ka ce sab'a samawatin ba, sai dai a ce sab'a samawatin. Abin zai kasance tsakanin ɗauri da kuma haraka, harakan nan ko fataha, ya danganta da wace mazhaba na tajwidi. Wasu sukan karkata ta zuwa fataha fataha, misali saba'a saba'a. Wasu kuma sukan karkata ta zuwa kasara, saba'a masalan saba'a. To ya danganta, amma dai mashhuri shine ana karkata ita kalkala zuwa ga fataha. Wannan kenan. Sai kuma naj'al, alam naj'al lahu ainain. Naj'al, alam naj'al lahu ainain, ba za a ce alam naj'al lahu ainain ba, alam naj'al lahu ainain. Yadkhulun, misalin dal kenan, yadkhulun. To wannan kenan a cikin tsakiyar kalma, tunda mun ce ita sugura ta kasu gida biyu, in ma dai da kasance tsakiyar kalma ko kuma ta kasance a ƙarshen kalma, amma kuma an haɗe shi wannan harafi ɗin ba a tsaya a kan shi ba. Misali yanzu wanda ya zo a kan ƙarshen kalma kuma aka haɗe da shi ba a tsaya a kan shi ba, misali in yasriqo faqad saraka. In yasriqo, inda za a tsaya a kanta za ta zamanto wani abu daban, amma da yake an tsaya an wuce ne, to nan ma za ta zamanto kalkala ce sughra, as-sughra. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. In yasriq faqad, to wannan kenan. Sannan lam tuhit bih, lam tuhit bih, lam tuhit bih, wannan kenan. Sai kuma hablana wa hablana min ladunka rahma, hablana. Sai ukhruj alaihin, ukhruj, ukhruj alaihin. Sai lam yalid wa lam yulad. Wannan muna magana kenan a nan ba lam yalid wa lam yulad na ƙarshen aya ba, na kan lam yalid ɗin kawai. Lam yalid wa lam yulad, baka ce lam yalid wa lam yulad ba. Lam yalid, lam yalid Walam yulad, lam yalid walam yulad. Wannan kenan daga cikin misalan ita kalkala as-sughra kenan. To yanzu abin da yake gabanmu shine kalkala kubra. Ita yanzu wannan alkalkalatu sughra ta ƙare, mun ji ta gida biyu, in ma dai tsakiyar kalma ko kuma ƙarshen kalma, amma ba a tsaya akan harafi din ba, an wuce. Saboda haka yanzu za mu zo kan kalkala alkalkalatul kubra. Wa dhalika indama yakunu alharfu inda alwaqfi fi nihayatil kalam, shine harafi ya kasance a ƙarshen magana, ko kuma mu ce a yi waƙafi a kansa. Inda alwaƙafi kenan, lokacin waƙafi ya kasance a ƙarshen magana. Kalwaƙfi alal harfi sakin, kaman yin waƙafi akan harafi mai ɗauri. Misali za mu ga alhariqo, muhito, munib, alburuj, majid. To waɗannan gabaki ɗayansu ƙaf mun tsaya akan shi, hariqo, alhariqo. To wannan ita ce kubra, zai zamanto kuma fitowarta ya fi fitowa akan na kalkala a sughra, ma'ana an fi buɗe baki wajen wannan asuwait ɗin, wannan ɗan sauti da ake badawa ɗin wannan. To wannan kenan. Sai muhito, muhit, wallahu min wara'ihim muhit. Wannan sai kuma munib, sai was-sama'i dhatil buruj, sai bal huwa qur'anun majid, majid. To wannan kenan. To wannan shine abin da ya shafi alƙalƙala al-kubra. Amma muna da wani ƙarin bayani akan alƙalƙalar kubra lokacin da mutum zai tsaya akan harafi wanda yake mai shidda ne. Mai shidda, saboda idan muka ce harafi yana da shidda kuma muka ce za mu tsaya akan shi, to kamar yadda ya gabata, to za a ɗaure shi ne. To idan harafin ƙalƙala ne, to ya ya kamata ya kasance? A cikin wannan hali zai kasance za mu kiyaye har ita kanta shidda ɗin, sannan kuma mu kiyaye ƙalƙala. Aiki biyu kenan. Saboda haka ya za mu kasance mun kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu? Shine za mu baiwa mudda zamaniya atwal bainal wusuli ila makhraj harfi wal qalqala. Mu ba da mudda mai ɗan tsawo kaɗan tsakanin ita shidda da kuma ƙarasawa zuwa ga ita mafitar harafi ɗin. Misali yanzu idan muka ɗauki kalmar alhaqqo ko kuma tabbat yada abi lahabin wa tabb, alhaqqu yana da shidda, sai kuma muka ce za mu tsaya a kan shi. To ba za mu ce alhaqqo ba kawai, sai mun ɗan tsaya a kan shidda ɗin domin mu iya isa zuwa ga mafitai shi wannan ƙaf ɗin domin mu masa ƙalƙala. Alhaqqo, alhaqqo. Sai kuma tabbat yada abi lahabin wa tabba ne, wa tabba inda za a wuce. To amma tunda za mu tsaya a kan za mu ɗaure wa tabb, wa tabb, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Alhajj, alhajj in za mu tsaya a kai, sannan kuma mad. To wannan kenan shine ɗan ƙarin bayani dangane da su a haruffa wanda suke na ƙalƙala ne, amma kuma akwai shidda a kansu kuma za a tsaya a kansu. To wannan kenan. To wannan ita ce sifa ta farko wacce ba ta da kishiya, ma'ana yanzu mun gama ta kawai haruffan nan nata guda biyar ne shikenan, ba ta da haruffa wanda suka wuce wannan. To yanzu kuma babu wata wadda za a ce ita kuma kishiyar ce ta ɗauki sauran haruffa. Yanzu kawai za mu je ne zuwa ga sifa ta gaba. Sifa ta biyu a cikin asifatul munfarida shine sifatul istitala. Sifatul istitala ya ce hiya jarayanu saut fi makharaji harfi dhad, shine gudanar sauti A cikin mafitar dad, lokacin da muke so mu faɗi harafin dad, alladhi yakunu min awwali ihda hafatay lisan yasaran aw yaminan, wanda shi harafin dad ɗin nan, kamar yadda dama ya gabata, yana kasancewa ne a gefen ɗaya daga cikin gefen harshe, ko dai na hagu ko kuma na dama, ya danganta da mutum wace hanya ya ɗauka wajen furtawa, ko ta dama ko ta hagu. Sannan kuma shi wannan gefen harshe ɗin yana haɗe da al'adras, wato mataunai kenan na saman, na sama kenan, mataunai na sama. Dad misali, dad, mura'iyan lisifatin rikhwa fi dad. Sannan kuma lokacin da ake furta shi wannan dad ɗin, ana so a kiyaye sifar shi ta rikhwa, wanda yake fitowa ba tare da iska ta doɗe shi ba, ma'ana ba tare da ita wannan iska ɗin ta tsaya ta ƙi fitowa ba. To wannan kenan. To shi yasa a nan shi amfanin ita wannan sifa ta istitala shine lokacin da za mu furta harafin dad, za mu ba shi mudda zamaniya atwal min baqiyatul huruf, za mu ba shi lokaci wanda ya ɗan fi sauran harfan lokacin da ake furta su, domin mi a bashi haƙoƙin shi ga baki ɗaya, musamman sifatin rihwa. Wannan kenan. Wa hadhihi al-amaliyya tahtaju ila mudda zamaniya atwal. ضاد ضاد الضاد. إذن فالاستطالة هي طول المدة الزمانية لنطق حرف الضاد، وذلك بسبب طول المخرج. Saboda tsawon mafitarsa. Idan muka duba za mu gani yana da tsawon mafita tun gabaki ɗayan mataunai da kuma gabaki ɗayan gefen harshe zai haɗu da wannan wuri domin ya fitar da wannan harafi. Saboda haka yana buƙatar a bashi ɗan lokaci har ya kasance ya kawwana, ya kawwanu, kuma ya fito yadda ya kamata ya fito. Wannan ya ce wa hadhihi sifa takunu abiyan wa awdah fi dhad al-mushaddida aw sakina. Wannan sifa za ta kasance ta bayyana sosai, an fi gane ta lokacin da shi dad ɗin ya kasance mai ɗauri ko kuma mai shidda. Yanzu za mu kawo ɗan musalsali na wasu kalmomi waɗanda suke ɗauke da shi wannan harafi na dad. Misali daraba, daraba, daraba Allahu mathalan abdan mamluka, daraba. Sai kuma urida, urida, qada, wa qada rabbuka alla. Zaka ji mudda shi tafi tsawo akan sauran harfan da ake fitarwa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Sannan kuma maghdubi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tilka idan qismatun dhiza, dhiza, dhiza. Kana son ya fito kuma siffar shi ta rakawa ta fito ba tare da iskar da take fitowa wajen fitar da shi ba ta makale a ciki ba, dole kana buƙatar ta fito. To wannan zai zamanto abu ne wanda yake da ɗan wahala. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa harafin dad ya fi sauran harfa gabaki ɗaya wahala wajen fitarwa, saboda nan ka rufe gefen harshenka ya rufe mataunanka, sannan kuma kana so iska ta fito ba tare da ta makale ko ta tsaya a cikin baki ko kuma cikin huhu ba. Wannan kenan. To waɗannan su ne misalsali da za mu iya kawowa a cikin ita wannan sifa ta al-istitala, wadda kadai ta keɓanta ne da harafin dhad. Sai kuma sifatu tafashi. Sifatu tafashi wa hiya sifa mukhtassa bi harfi shin. Ita wannan sifa ta tafashi wadda za mu gani a cikin Jajayen kalolinmu ita ce ta uku a cikin sifa wacce take munfarida a cikin abin da muka rubuta na wannan jadawali. To za mu gani ta keɓanta ne kawai da harafin shin. Wa dhalika lintishari sauti fi fada'il fami qabla khurujihi, saboda sauti yana bazuwa a cikin baki kafin ya fito. Shi wannan sauti ɗin na shin yana barbajewa, ko kuma mu ce harshe yana bajewa shi kan shi lokacin da shi wannan harafi zai fito na shin. Misali sha ne aka sha sha, kafin ya fito waje to sai ya watsu cikin baki ga baki ɗaya, ya game shi sannan ya fito. Sha. Inna shani aka huwal abtar li'ilafi Quraish. Sifatu tafashi ta keɓanta ne kaɗai da harafin shin. Ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Ash-shita' lashadid. Al-manfush kalfarash. Shin lashadid. Ashtata da sauran haruffa waɗanda suke ɗauke da shi wannan harafi na shinun. To wannan kenan dangane da ita wannan sifa ta attafashi. Sai kuma sifa ta uku, ko kuma in ce sifa ta huɗu a cikin waɗannan sifofi waɗanda suke ba sa, waɗanda suke ba masu kishi ba, waɗanda suke masu ɗaiɗaiku. Sai sifa ta huɗu ita ce sifatu takrir. Sifatu takrir wato za mu ji menene takrir. Hiyar ti'adi tarafin lisan, shine karkarwa, motsi da sauri kenan na gefen harshe, hinan nutqi bi harfin ra, lokacin da ake furta harafin ra. Za mu iya cewa siffan maimaici kenan, wato saboda shi wannan tarafin lisan, tsinin harshe ko gaban harshe, yana maimaituwa, yana kaɗuwa lokacin da ake furta harafin ra, shine ake ce mai takrir. Wa yahsulu dhalika bi an yatruqa taraful lisan al-latha. Hakan yana faruwa ne lokacin da taraful lisan yake ƙwanƙwasa ko kuma yake bugar ita latha, wato gurin na hanka ƙarshenta inda ra yake take fitowa. Wannan kenan. Idan kuma aka yi wa ita ra ɗin ɗauri to ko kuma shidda, ita wannan sifa ta takrir ta fi fitowa. Alam nashrah ra, alam nashrah. Sannan muna da sadrak ra, sadrak wizr, dhahrak wa rafa'na dhikrak yusra wa ila rabbika farghab, farghab, far. Za mu ji yanda harshe yake sauri wajen da komawa da zuwa domin ya ba da ita wannan sifa ɗin ta takrir domin faɗin shi wannan harafi na ra. Wannan kenan. To sai sifa ta ƙarshe a cikin waɗannan sifofi masu wanda suke munfarida ne, ita ce sifa ta gunna, sifatul gunna. Hiya sautun nun wal mim al kharij min al anf aw al khayshum, wal khayshum huwa aqsa al anf wa a'lahu. Ita kuma sifar gunna ita ce wacce take fitowa lokacin furta harafi na nun ko kuma mimun daga khayshum ko kuma saman hanci, shine dai khayshum din, saman hanci, alal anf ko kuma al khayshum ake ce masa. Daga nan take fitowa ita wannan sifa din.
Wannan kenan. Saboda haka idan misali ka ce inna shani aka huwal abtar, inna, inna ko mimma, wannan ɗin da yake fitowa daga cikin hanci ita ce wannan sifa ta gunna wacce kaɗai ta keɓanta ne da waɗannan haruffa na nun da kuma mim, wanda insha Allah a nan gaba akwai ƙarin bayani wanda ita gunna ɗin za ta zo a cikin wasu darussa wanda za mu kawo muku ƙarin bayanin su da yadda take kasancewa insha Allah ta'ala. A nan lokacin mu ya ƙare, muke cewa mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك